Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ga na sake dawowa a matsayin mai roƙo ba a matsayin mai raddi ba. A wajen Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hafizahullahu da Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun Hafizahullah. Waɗannan dattijai su nake magana da su, ba ina magana da yaran su ba ne. Domin idan ana neman gyara akan je inda gyaran zai yiwu. In na tashi yin raddi zan yi raddi kuma na iya raddi. Amma galiban raddi ɗina ba daɗi zai yi ba. Ni ina ganin ko an yi raddin ba amfani yake da shi ba. Babban magana shine kawai hanyar da za a bi a samu gyara ɗin. Su dattijai ƙila ba su san abin da yake gudana ba game da abin da ya shahi a tafiyar yadda ake ba da rahotanni na ko kuma raddoda ko wa'azuzzuka na suka sunnan manzon Allah ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ɓangaren Jos. Bari a ɗan karanta muna wasu daga cikin ainihin 'yan comment section da suka yi raddoda. Mu je?
Ce assalamu alaikum. Wannan ya ce maganar ka malam, ka warware abu guda biyu. Na farko ka ce annabi ne ya ce iyayensa suna wuta, kuma a matsayinka na mai bin duk abin da ya zo cikin hadisi ka yarda da hakan. Amma a cikin hadisin annabi ya ce yin sallar nafila a gida ta fi girman lada fiye da yin ta a masallaci.
Karasa.
Wanda ya karanta wannan hadisin a gurin ka shi ba mutumin kirki ba ne, amma wanda ya ce eh iyayen annabi suna wuta shi kan gaskiya ya faɗa kuma shi mutumin kirki ne a gurinka. Na biyu.
A tsaya nan, wannan magana da ya yi ɗin magana ce kamar yana da ɗan wani ɗan haske na ilimi kaɗan. Amma ɗan uwa mai wannan raddi, ka san sunan shi ne? Akwai sunan?
Mustapha MBC.
To, Malam Mustapha, sannu ƙoƙari. Wato, ni ba zama raddi nake yi ba, amma ɗan wannan magana da kai tana da ɗan shubha, akwai nau'in shubha ya kamata ɗan tauna akan ta. Yadda lamari yake shine, Malam Mustapha, wato da hadisin da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyayensa suna wuta. Da hadisin da ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sallan nafila a gida ta fi lada. Sai mu ƙara da kuma hadisan da suka tabbatar da wato mashar'anta ko masharu'iyyatu yin sallar jam'i na nafila a cikin sallar tarawihi ne kawai ake yi ko sallar tahajjud. Dukkan su ina hadisai ne ingantattu daga manzon Allah. Kuma duk mutumin da ya ɗauki harshensa ya ruguza su, to kada ya sake wa musu suka raddi. Ka sani Mustapha, kada ya sake wa masu suka raddi, domin dukkan su hadisai ne. Kuma sa'an nan babban abin da ya kamata ka fahimta shine, ko ku fahimta gaba ɗaya shine, ana haɗa hadisai ne gaba ɗaya waɗanda suka yi magana akan wata mas'ala, sai a yi amfani da ƙa'idodin ilimi na haɗa hadisi da tacewa da yin aiki da shi, sai a fita sai a aiki. Wannan magana da kai babu ta ba ta da alaƙa da ilimi ko kusa ko nesa ma. Yawwa, saboda haka ni da zaman raddi zan yi da sai in maka tafsili, amma yanzu ba zaman raddi yake ba. Ni dai ina neman alfarma ga wannan dattijo mai albarka da wannan dattijo mai albarka, su nake neman su taimaka su ja hankalin malamai na Izala ɓangaren Jos su daina rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gangan, kuma su daina yin ittifaki da ainihin waɗanda ba su fahimci sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wajen rushe abin da ya tabbata a sunna.
Kuma har na ba da mashara, in sun samu ne, akwai buƙatar ma a yi musu semina ko da ta wata ɗaya daga manya-manyan malaman Makka ko malaman Madina a fiƙihun malikiyan, a nemi masu fiƙihun malikiyan da suka san manhaji da aƙida na sunna, a zo a koyar da su, tun da dai mun san dukkan ba ma'asumai ba ne, kuma dukkan mu gyara muke nema. Shekara 60 suka wuce, wannan magana ta batun da'awa ta Izala ba wanda ya san da ita sai ɗaiɗaikun mutane da suke kan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni abin da nake kira kenan. A sa karanta mana wani ɗan comment ɗin.
Na'am. Ai guda biyu ne. Na biyu, ka ce wai bakinmu ya zama ɗaya da na 'yan bidi'a saboda sun faɗi irin gaskiyar da muke faɗi. Faɗan hakan laifi ne. To malam, mu mun san ita gaskiya ko a bakin shaiɗan ta fito sunanta gaskiya. Izalar Jos, Izala reshen Jos ta zama muku ciwon ido, kuma babu yadda kuka iya da ita, sai gani sai hange. Da baƙin cikin Izala za ku mutu insha Allah.
Bi suna ne wannan?
Eh, shi ɗin ne dai.
Kai, a wani mutu ba ka yi ƙoƙari. To ai inda an faɗi gaskiyar ce, da a ce misali ni kaga ban ce yan bid'a ba. Yau ni dai na ce wanda ba su fahimci sunna ba. Da wanda bai fahimci sunna ba kuma kaga hatta a cikin ahlus sunna za a samu wanda ba su fahimci sunna ba. Kalmar ni wallahi wannan magana ina son ta amfana ne. Ni ina son ta amfana da mu ne gaba ɗaya. Duk wani wanda yake son sunna Annabi, to muna fatar mu tattaro kanmu akan sunna ne. Sannan Izalar Jos ta tsone min idanu, kai ne baka san ne ba ne, ina ga baka san ne ba. Ila kana ƙoƙarin ka bambanta tsakanin sauran ahlus sunna. Izalar Jos da Izalar Kaduna da yan Salafiya suna da awa ne akan aqida. Yau kurakurin da Izalar Jos take da shi a wajen bin mazhaba zalla da ruguje sunna shine muke ƙoƙari a yi ƙoƙari a ga an gyara tsakani da Allah. Babu kiyayya tsakaninmu da Izalar Jos, ba kiyayya hatta tsakaninmu da yan ɗariƙa, ba wata kiyayya a tsakaninmu. Nasiha ce muke masu, muna fatar tunda sun ce su ma ahlus sunna ne, mun haɗu da su a mafi yawan wurare a wajen tabbatar da sunna, kana fatar su dawo kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma magana tsone idanu bai taso ba. Me a cikin tsone idanu? Sai dai in dai har yan Izalar Jos ko za su tsaya akan irin wannan turba da wannan manhaji na ruguje sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da hadisan manzon Allah, to bai ko kamar su masu suka raddi ba. Don gaskiya reni ne su ce za su ba su suka raddi. Dan da su da masu suka duk ɗai, yadda masu suka za ya rushe sunnan Annabi Muhammadu, ya rushe Buhari, ya rushe Muslimu, haka kuma kuke rushe sunna, kuke rushe Buhari, kuke rushe. Abin da yasa muke bambanta ku da masu suka shine kun ce Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kuma akan aqida kuke ta sunna din. Saboda haka dole mu daga muku kafa. Amma maganar batun ku tsone idanu, wani irin tsone idanu? Ba wani tsone idanu a ciki. Kawai muna fata dai ku gyara. Mu abin da ke roƙo shine Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo daga cikin kuwa Allah, waɗanda da je masu albarka, kuwa Allah ku tabbatar da cewa kun zo kun zauna da mutanenku a koma akan sunna zalla. Wallahi tallahi, buɗe ƙofa na ruguje hadisi ƙwaya ɗaya yana buɗe ƙofar ruguje dukkanin hadisan gaba ɗaya, muddin hadisi ya inganta. Allah tabaraka ta'ala ya shirye da mu, kuma Allah sai dai sako na ya isa a wajen manyan. Ni manyan nake magana su, ba ƙanana ba. Yawa ba an ce kuna da biyayya ga malamai ba, to me kai ku sa baki? Ni ina magana fa da shugabanni ne, me kai ku tsoma bakin ku? Haba, ni ba martani nake muku ko kuma raddi, saboda ina ganin raddin ko ai bai da amfani. An yi raddi, an yi raddi, an yi raddi, raddi, amma ba su amfanar ba. Amma in ta kama ya raddin, sai a zauna a yi raddin ai.
Na'am, wannan kuma yake cewa a Zamfari ba za ka taɓa magana akan musulmin Zamfara da ake kisa ba. To wace sunna ce kake magana a kai? Sunnar da ba za ta kare jinin musulmi ba.
A lalle wanga ina ganin wanga baka sani ba sosai ko. Allahu akbar. To ka shiga cikin ka shiga YouTube ko ka shiga Facebook, ka yi searching na Azamfari TV. Insha Allah ta'ala kila zaka ga maganganun nake akan abin da shahi jihar Zamfara. Jihar Zamfara mai albarka, Allah ubangiji ya yi mana fitintinu. Allah ya yi mana fitintinu. Eh, na'am.
Na'am, shi kuma wannan ya ce a Zamfari, to iyayen manzon Allah me suka yi da kace suna wuta?
Subhanallah. Wato jahili bai da kyau. Kaga shi yasa bana son in mai da martani.
Kai jahili ne na inna naha. Kai jahili ne inna naha. Shi fa ahlus sunna, idan manzon Allah ya faɗa, to ba shi da wata magana illa magana manzon Allah. Innama kana qaulul mu'mini idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Wannan ho shine fa asam wa ta'a ne kawai mu a tsakaninmu da manzon Allah. Saboda haka duk wani wanda annabi ya ce yana wuta, to mu wajibi ne mu yi imani da shi, domin na daga cikin imani da manzon Allah, imani da Muhammadu Rasulullahi, tasdiquhu fima akhbara, tasdiquhu fima akhbara, ta'atuhu fima amara, wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a, wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Wannan shine ka'idar yadda da Muhammadu Rasulullahi. Ina magana jahilai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.